Babanki ne bai da lahiya, ko ƙanin babanki, ko kakanki, ko mammarki, ko ƙaninki, ko ɗanki bai da lahiya, to ki dinga zuwa kina gaida shi. In ma son samu ne, ki sayo wani lemo ko banana bisa hanya ki kawo. In kin zo kuma ki zauna, ya jiki, da sauƙi ko? To Allah ya ƙara sauƙi, sai ki mishi addu'a. Yanzu misali a ce baki da lahiya, kina kwance a asibiti ko kina kwance a gida, sai ƴan uwanki suka zo suka gaida ki, za ki ji daɗi? Za ki ji daɗi mana, za ki ji daɗi saboda ƴan uwanki sun zo. Amma idan ɗan uwanki kin kwanta rashin lahiya kwana 10 ya ji labari bai zo ba, za ki ce kenan wane baya sona ko? To yanda in an miki za ki ji daɗi, ke ma haka ya kamata ki dinga yi. Abu na tara, itba'u janaizihim. To wannan ya keɓanci maza kaɗai. Idan ɗan uwanka ya mutu, to ka raka shi zuwa kabari. Ɗan uwanka zai mutu, sai ka zo a mishi wanka, a sa shi cikin likafani, ku ɗauke shi bisa kafaɗanku, ku raka shi, ku kai shi cikin ramin shi, ku binne shi. Shi kenan wannan wato kun ba shi haƙƙin shi. Sai kuma abu na 11, salamatu sadri nahwahum, fala tahmil al-hiqda ad-dafina alaihim, wa laysa ra'isul qaumi man yahmilu al-hiqda. Abu na 11, ya kasance ‘yan uwanki kina jin daɗin zama da su, zuciyarki tana buɗe, ya kasance ba kya baƙin cikinsu, ba kya musu hassada, kuma ba kya jin haushinsu. Ko da ɗan uwanki zai ɓata miki rai, to kar ki ji haushinsa. Kuna ji? Kuna ji? Ya kasance a duk duniya babu wanda kike jin haushin shi. Amma in kika sa ma zuciyanki jin haushin ƴan uwanki ko wasu, to har abada ba za ki ji daɗin rayuwa ba. Kullum ke kina baƙin cikin wasu. In kin zo ba za ki barci daidai ba, ba za ki ci abinci ki ji daɗi ba. Rayuwa sai ta kasance miki wahala da baƙin ciki da ƙunci da damuwa. Amma ya kasance babu wanda kike jin haushin shi a duniya. Ha? Kun ganni ko? Wallahi duk duniya babu wanda nake jin haushinsa. Duk duniya. In kaga ba na son mutum, kafiri ne, kafiri wanda baya sallah. Shi ma Allah ne ya ce in kishi. Amma musulmi babu wanda nake jin haushin shi. Ko ka ɓata mini rai, kawai zan tattara in yi watsi da kai, in zo in kwanta in yi barci na lafiya lau. Bayan da za a yi wani ya hana ni barci. Duk duniya babu wanda nake jin haushinsa. Ko da ku ya mini ba daidai ba, ni ba na jin haushinsa. Bai sa ni tunani in zo ina tuna shi, ina bin shi a raina, a'a. In ma mi ka mini, ni zan yafe maka, in zo in kwanta lafiya lau. Kenan kada ku riƙe mutane a ranku. Kada ƴar uwarki ta miki wani laifi ki ce ai rannan ma kin mun kaza, kenan baki manta ba kenan. Duk ki dinga zana mata rannan ma kin mun kaza. A'a, duk abin da ƴan uwanki suka miki ki yafe musu. Kuna ji ko? Kar ku riƙe su a ranku. Sai kuma abu na 12, islahu zatil baini bainahum. Ku yi ƙoƙari ku gyara rigima tsakaninku da danginku. Misali, yayarki da ƙaunarki suna gaba, kun san gaba ai. Ba sa magana. Me ake ce ma gaba da Zabarmanci? Kuta ko? Kuta. Kun ga da Zabarmanci ma bai da daɗi ko? Kuta.